Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Haka rayuwar London ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi da farin ciki. Sai dai wata rana saɓani yakan gifta tamkar yadda aka san kowane gidan ma'aurata. Amma lalle ba za su taɓa iya manta da rayuwar London ba. Dan rayuwa ce mai tsayawa a zuciya a gare su, an ci soyayya kamar babu gobe. Suna da wata ɗaya a London matar da ke ɗauke da cikin da aka dasa mata ta Maroko ta haihu, sai dai abin ƙaddara ta haifi yarinya mace babu rai. Abin da ya sa zancen ta bai yi tsawo ba, ta tabbatar wa cewa da su babba cewar da amincewarta Zakiya ta komai, ko yanzu suka shirya kuma za ta ƙara ɗaukar musu wani cikin tunda wannan bata zo da rai ba. Godiya kawai suka yi mata, suka bata kuɗaɗe suka baro ta. Duk da kuwa yake ya ji baƙin cikinta yanda aka samar da ɗiyar, ita ma sai da ya hawaye na rasuwarta. Lokacin da aka turo masa hotonta a waya, abin gwanin ban sha'awa. Bai san lokacin da wayar ma ta subuce a hannun shi ba, yana yi wa Allah kirari da Allah ya yo shi a al'ummar musulmi baki ɗaya. Zinnira kanta sai da ta ji yarinyar ta shiga ranta, haka ma Hajiya Iya da su Mamma. To amma ya za su yi da hukuncin Allah? Watan su 2 cif suka dawo gida Najeriya domin halartar bikin ‘ya'ya bakwai daga zuri'ar Abdulmutallab. A lokacin cikin Zinira yana da watanni 4 cif. Ya ɗan turo abinsa, duk da dai sai wanda ya lura zai gan shi. Ai kuwa sai ta dinga kunshe-kunshe, musamman da ta je gidan Maman Sadiq. Ai kuwa su Minal suka dinga yi mata dariya. Ta so zuwa duba Inna kafin a shiga hidimar biki, amma yake ya hana. A cewar shi ta bari a gama biki sai su je. Nan akwai maganar da ta Mahmud ma da Sa'a a ƙasa. Kamar yadda ya umarce ta da haƙurin, haka ta haƙura aka shiga shagalin bikin Sa'abida da aka shirya ma bidiyoyi kala-kala, don ma yake ya zabtare wasu a ciki yana ta faɗa. Ranar ɗaurin aure a bazata sai ga sunan Khalifa a cikin anguna, an zarga mishi igiya uku da ɗiyar Uncle Ahmad, Rahina, wanda suke kira da Nur. Kowa kam ya yi farin ciki da wannan haɗi, musamman ma Uncle Ahmad. Shi ma dai ango da gaske yana so, don ƙirƙiri ya nuna farin cikinsa. Abin sauƙin ma shi ma yana da gidansa dama da yake gini. Ɗan abubuwa ne kawai suka rage a ƙarasa, don haka aka hau sauran aiki na biki babu ji ba gani. Matar Uncle Ahmad ta yi baƙin cikin wannan haɗi ita kam. Sai dai babu yanda za ta yi, dole ta haƙura. Dan dama ta ƙi sakin jiki da matan gidan sam. Su ko da yake ba kan wallasa ba ne, duk sai suka watsar da ita, su ma suka ci gaba da sabgogin gabansu. A bikin nan dauriya kawai Zinira ke yi don ba ta jin daɗin jikinta. Hayaniyar ma sam ba ta so, shi yasa lokuta da dama za ka same ta can gefe a killace. Hakan sai ya mai yake daɗi dan ba ta halarci bid'a ko ɗaya ba da aka yi, gara ma kamu da aka yi a nan cikin gidan. Ana saka kiɗa kuwa sai dai ta bar gidan saboda ciwon kai mai tsanani. Can gidansu ta koma ta kwanciyarta tana huta ma ranta. An sha shagalin biki har na kwanaki 3, aka mika amare ɗakin su. Adila Lagos, Safiya Abuja, sauran kuma Ni'ima da Abida duk a Kano ne. Sai Nur da aka bari sai nan da kwanaki 3 an kammala aikin gidan Khalifa. To amare da angwaye, Allah ya sanya albarka ya kawo 'yan dugui-dugui iyalan baba. Washe gari da aka shashshare gidan saboda 'yan biki, lokacin ne kuma aka kai kuɗin auren Sa'adanya, inda baki suka samu tarba ta mutunci da girmamawa. Inna ga dama ta samu amma babu halin damawa, sai hawayen zuci kawai take yi. Nan tuni aka maido ta gida, sai dai a duk sanda ta kalli Tinene da tsohon ciki ranar sai ciwon ta ya rikice. Hakan yasa suka yanke shawarar maida Tinene gidan Goggo har ta haihu. Dan an ajiye magana ran da ta haihu za a ɗaura mata aure da mai cikin, tunda ya amsa nashi ne. Daga kai kuɗi baba ya ce shi kam dai bai gama wani abun je kaka dawo ba, a ɗaura aure kawai a huta. Zuwa wani satin ta tare ɗakin ta, ta je ta yi haƙuri tamkar kowa. Hakan ya madarta Mahmud daɗi, haka masu babba da suka kai kuɗin. Nan ko take aka zarga igiya uku tsakanin Sa'adatu da Suleiman, tsakanin Sa'adatu Suleiman dan ya da Dr. Mahmud Dawud. Zo ka ga baki wajen ango yanda yake washewa. Ai kuwa yake dinga yi mishi tsiya.
Yana rama don shi ma haka ya mishi lokacin nashi bikin. Cike da farin ciki suka dawo Kano. Wannan labari Zinira kam ta fi kowa murna na wannan al'amari, don har kukan daɗi sai da ta yi. Cikin amincin Allah, sati na zagayowa aka yi tariyar sa'a. Sai dai Zinira bata je don ya ba, don bata jin daɗin jikinta. Khalifa ma tasa amaryar ta tare a nashi gidan da aka kammala. Yanzu kam sai dai mu ci gaba da bin kowa da fatan alkhairi. Tun bayan tariyarsa komai ya sake lafa, Khalifa ya koma London shi kaɗai domin ƙarasa karatun shi. Zinira ma cikin ƙarfin hali yake sa ta zana exam na November December. Ta sha wahala saboda laulayin da ke damunta, amma babu laifi ta yi ƙoƙari, alhamdulillahi. Sai fata da addu'ar fitowar kyakkyawar result. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Zinira na rainon cikinta da ke ƙara fitowa. Yana wahalar da ita, duk ta rame sai hasken da ta ƙara. Yanda wahalar ta mata yawa ne, ga aikin gida, ga Little ya fara makaranta, dan yanzu ya fi zama a nan fiye da ko'ina. Yawonsa sai weekend, ga gida shiru. Ita kaɗai ya sa Hajiya Iya ce masa ya maido ta nan gidan sai ta haihu. Babu wani ɓoye-ɓoye ɓata ransa, don shi dai ya fi son su ci gaba da lallaɓawa a hakan har Allah ya sauke ta lafiya. Tunda dai ba wai kwance take ba. Aikin gida da larurar gida da sauransu duk tana yi. Fita ce kawai bata cika sanyi ba, don wahala take sha sosai, ko da zuwa gidan su Girani ne kawai ta ko gidan maman Sadiq, in ta dawo wahala take sha, yasa ta tattara fitar ma ta ajiye ta. Ikon Allah. Jiyan da wai ka cika baki da iska, ba za ka maido ta ba ne ko me kake nufi, Madubo? Shiru ya mata kamar ba zai kula ta ba, sai da ya jawo sakanni ya dube ta yana ajiye wayar hannun shi. Girani, ki fahimta mana dan Allah. Ta yaya yarinya na gidan mijinta a ce ta taso ta baro? Wa zai kula da mu ni da Abdulmutallab ɗin to? Oho, sai ta zauna a zaman kula da ku, ita kuma ta kashe kanta ko? Kana ganin yadda da jikinta ya koma, ko abincin kirki ba ta ci, sai kama kame. Girani, duk na san da wannan matsalolin, kuma ni ma suna damuna wallahi. Ina kuma yin iya ƙoƙari na na ganin na bata kulawa ne ma. Kuma alhamdulillah jikin nata ya fara sauƙi, kawai dai idan kin ki yarda a samo mata wata sai ta zauna da ita ko? Ko nawa ne kuwa zan biya, ko kuma ki koma can dan Allah da zama. Wa, kama kama kanka, kawai sai na je wani ƙososuwa da ni na zauna muku a gida, ka raba kanka da wannan zancen malam. Murmushi yaransa yana faɗin, ai wallahi ke zan lallaɓa ki je madan, na san maganin ki ai. A fili kam sai ya mata shiru, daga ƙarshe ma ya miƙe yana faɗin, bari na je na ɗauko Abdulmutallab a makaranta. Allah ya kiyaye, ka gaishe su. Zanira na falon farko na sashinta a kwance cikin kujera, bacci yana ɗan fara fusgarta. Daga chatin da seminar suka shigo. Kamar yadda Little ya saba, duk kuwa yanzu ya ƙara girma da wayo, ga shegen muskilanci kamar sun yi kaki sun ajiye. Ya nufe ta da gudu, yana ƙoƙarin ɓata mata a jiki yake ya ɗaga shi sama, don yanayinta ya nuna mishi ba ta jin daɗin jikin. Kuma lafiya lau ya fita ya bar ta. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke ganin ya hana Little ɗin faɗo mata jiki. Ta yunkura ta tashi zaune tana mun sannu da zuwa. Amsa ya idan shakanta yana kaiwa zaune kusa da ita. Little a jikin shi. Jikin ne kuma? Fuska Zinnira ta ɗan yamutse tana kamo hannun Little ɗin. Kawai dai bana jin ƙarfi ne, amma babu inda ke min ciwo. Gara ma tashin zuciya da ke ta damuna tun cin kifin nan na jiya da nai. Tausayi ne ya sake kama shi, musamman da ya tuna yadda ta yi ta damun shi da maganar kifin. Har ma ya dawo gida jiya da nufin ba zai sake fita ba ta takura. Sai da ya fita kusan 10 na dare ya nemo mata kifin. Gashi kuma ta ci ta kasa zaman lafiya. Sannan Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya. Bari na taɓo Mahmud na ji ko za ki iya shan wani abun da zai baki nutsuwa. Yayan mu kama bashi zai bari dan kanshi. Dan na yi waya da ya gaji ta ce na samu ɗan kanwa kaɗan. Na sa a ruwa na sha, zai ɗan faɗa min. Kafin ya ce wani abu, Little da ya kamar ba sauraron su yake ba, ya ce, "Anti, sorry, idan kika haifa mana bebin mu zan kai ki Maka." Dariya zancen nashi ya basu, don haka suka murmusa. Yake na shafa kanshi. Allah ya tabbatar dan albarka, yanzu mu je ne maka wanka, kaga anti yau babu lafiya. Kansa ya ɗaga mishi, Zanira ta ce kama bashi zan iya mishi, bari kai ma na haɗa maka ruwan wankan. Ga abinci nan na shirya. Kina fama da kanki kina wani Kama abinci ko? Na ce miki duk da ba kya jin daɗi ba sai kin yi ba, tunda ga gidan girani sai a kawo daga can. Murmushi ta ɗan yi da kama hannunsa dan ta tura Little ɗaki da ya kai kayan shi. Ta kwanto jikin hannunsa tana duban kyakkyawar fuskarsa. Yayan mu, na ce maka fa ba wani ciwo nake ji ba Allah. Kuma idan ban motsa jikin ba ai sai wani kuma ciwon ya taso min. Kanta ya shafa yana rungumo ta da kyau jikinsa. Yana jera mata addu'a, ita ma hannunsa ta sumbata, ranta fes, ƙaunar shi tana ƙara shigar ta jini da ɓargo. Kwana 2 da yin hakan sai ga mama daga London. Yake ya ji matuƙar daɗin wannan zuwa nata, don dama lokacin sun bikin sa Adila ta tabbatar masa da cikin Zinnira yana shiga watanni 7, insha Allah za ta zo Najeriya. To shi kam ya ƙudiri tunda ta zo riƙe ta zai ya sai matar shi ta haihu. Sosai Zinnira ma ta nuna farin cikinta sosai na zuwan mama. Nan da nan ta gyara mata ɗaya ɗakin na falon farko, duk da dama fes yake ba kuma wani amfani take da shi ba, gara ma ɗayan 'yan danya idan suka zo a nan suke ɗan zama kafin su tafi. Ita ma mama ta ji daɗin yadda suka tarbe ta tare da ɗumbin tausayin Zinnira da ke ta fama. Dan ga cikin nan ya yi girma sosai, alhamdulillahi, kamar ba ɗan wata 7 ba. Kasa ma haƙuri ta sai da ta ce, anya cikin nan ba 'yan biyu ba ne kuwa a cikinsa? Cike da kunya Zinnira ta ƙasa da kai tana murmushi kawai. Sai yake da ke sauraron su ne ce, 'yan biyu kuma mama? Imana Abdulmudalla, ai girman cikin ne masha Allah kamar ba wata 7 ba. Kallon Zinira ɗin yayi shi ma da kyau, zuciyarsa na fata da tabbatar da wannan zancen na mama. Ya ce, to mama, ba mu sani ba dai, amma Allah ya tabbatar. Amin. To amma ba ku duba ba kenan. Wallahi mama ba na son wannan abun kwakwafin. Komai ya fito a cikin nan ina maraba da shi da so da ƙaunar shi. Alhamdulillah, ai haka ake so musulmi ya kasance, duk abin da ya zo mishi yana so. Allah ya raba su lafiya. Da amin ya amsa mata, Zinira kuwa zuciyarta ta amsa. Alhamdulillahi sosai zuwan mama ya taimaka wa Zinira don tana ɗebe mata kewa da rage wasu abubuwan. Tana kwana na 4 ma da zuwa sai ga wata dattijuwa Hajiya Iya da ta saka aka kawo mata daga Bauchi ta iso. Nan ma ya haɗu ya ƙara taimaka wa Zinira ɗin sosai. Don mama mace ce mai ƙoƙari da kuma haƙuri, ga ta bata da yawan hayaniya ga kuma tsafta, hakan ya sa tasu ta zo ɗaya da AK, duk da dai iyakacinta gyarawa Zinira ɗaki ne sai kuma girki. Mama ita ma mace ce mai sanin ya kamata, ita take yin kuma duk sauran aikin gida. Hidimar Little kuwa dama ta koma hannun mama, yanzu ma a ɗakin ta yake kwana abin shi. Haka aka ci gaba da tura har Allah ya sauƙi Tini na lafiya daga danya. Ta sami ‘yarta mace mai kama da ubanta sak. A ran da ta haihu a ranar aka ɗaura aurenta da Lado. Bayan 40 za ta tare. Baba bai gaya masa da Zinnira ba sai kusan kwanaki 5 da haihuwar ma. Dukan sun mata addu'a da fatan alkhairi. Suka kuma aika musu da abin da Allah ya hore musu. Tunda duk ba sana'a suke ba. Nan sa'a ma makaranta ta koma da tamamun na son ta haɗa kwalinta na sakandare. Da shiririta da halin in ne sa ta kasa haɗawa. Tunda ko da ta koma bayan baro Zinnira danya bata kammala ba, tunda ta koma sai ta fara daga JS1. Ranar tarewar ma da ƙyar yake da suka tafi ita da Sa'a, amma ya tabbatar mata banda kwana ranar za su dawo. Dan ko Little ma bai bi ta ba, ita kaɗai ta tafi, Hanif ya tafi kai su ita da Sa'a da su Bahijja. Sun samu tarba mai kyau don kowa sai ji yake yi da su. Tamkar wasu taurari a dangi baki ɗaya, kowa na ta tausayin Zinnira. Da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ita ma sa Allah ya bata nata, don har yanzu dai babu ciki. Gani yadda jikin Inna ya ƙara rincaɓewa sa hankalin Zinira da Sa'a ƙara tashi. Dan Karima da ke gidan tana kula da ita, tana ta ƙorafi da mita, wani lokacin ma sai yaya gaji da ta yunƙuro ta zo ko matar baba ta mata wani abun. Karima na zaune ta ƙi. Kiran AK ta sanar masa, bai wani zazancen ba, ya ce ta haɗa shi da Hanif. Nan tun ma ɗazu yake neman sa amma ya kasa samu. Ita ɗin ma yana neman ta. Jiya suka sauka amma bai samu ba, sai yanzu ta kira shi. Umarni ya ba mu Hanif ɗin akan su taho da Inna Kano. Ba tare da Zinnira ta sani ba sai da aka yi da sallar la'asar baba ya tunkare su da zancen.
Murmushi kawai ta bata nuna bata sani ba, ranta kuwa tana mamakin yayan nasu. Kowa ya ji daɗin abin da yake ɗin yayi, don haka ana gama shagali ba su zauna kai amarya ɗakin ta ba, suka tattaro za su taho. Ko kuma Karima za ta biyo su, baba ya ce bata isa ba. Yaya Gajeje za ta bi su daga baya, ita ko ta zauna a danya. Sama da nufin kwana ta zuwa, amma jin Zinira ba za ta kwana ba kuma za a tafi da inna, sai kawai ta shirya ta biyo su. A nan asibitin su suka sauke su inna, inda Dr. Mahmud ya san da zuwan nasu don sun yi magana da AK. A nan suka bar mishi Sa'a bayan sun ga komai ya daidaita na kula da inna. Hanif ya wuce da Zinira gida ya fara ajiye ta. Sannan suka wuce gida su da Siminal. Tun daga ranar jinyar inna ya dawo ƙarƙashin kulawar su AK. Amma yaya Gajeje ta zo daga danya tana tare da ita a asibitin. Kullum sai Zinira ta je duba ta kamar yadda Sa'a ma haka. Alhamdulillah, kuma jikin nata yana ta kyau ba kamar sanda tana can danya ba. Dan magunguna masu kyau da tsada ake mata amfani da su. Ga kulawa ta musamman da take samu daga mazan 'ya'yan nata. Baba ma lokaci-lokaci yakan zo shi da 'yan uwansa da kuma amaryashi da Karima. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.